Annabi ya ce lokaci ya kusa da makiya za su rinka yin yanda suka ga dama da ku, kamar yanda masu cin abinci suke sa hannu a tire suna ci abinci. Abinci ne yana musu garrama, yana ture hannunsu? Baya garrama, baya ture hannu. Annabi ya ce haka arna za su rinka yi ma musulmi a ƙarshen duniya. Sahabbai suka ce mukin ya Rasulullah, suna ganin yan kaɗan Allah ba su nasara. Annabi ya ce kukin ku musulmi. Amin qillatin nanu yawma izin ya Rasulullah, saboda ba mu da yawa? Annabi ya ce bal antum kasir, kuna da yawa. A wata riwaya sai annabi ya ce walakinnakum gutha'un ka gusa'i sayl. Annabi ya ce kun zama kamar yayi da ambaliya take ɗaukowa da kara da komi, duk inda ruwan ya ga dama haka zai yi shi. Me yasa mai mu ya Rasulullah, a ce yanda yau arna suke jin tsoron mu, a ce za su dawo su yanda suka ga dama da mu? Annabi ya ce asabakumul wahan, rauni da ƙasƙanci ya same ku. Wani irin rauni ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya. A sana'ar ka da kake yi, duniya ce ka sa a gaba, ya halatta bai halatta ba, ya za a yi a samu riba. Yau a zahiri muke dubawa, ba ba mu cika duba shi. In kasuwa ce, akwai abin da mutum zai kawo a gari, in dai yana tafiya shikenan. Ya manta da cewa zai kawo abin da zai rinka tafiya ya tara kuɗi, amma shi zai tafi bar abin a duniya. Zunubin da kaje kai ka manta, asahu Allah wa nasu. A lokacin da mata a gidajen aure suke aure, suna ɗaukan aure a matsayin sallah. A lokacin da miji yake yin aure, yana ɗaukar auren nan bai kasa da azumi ba, matsayin shi auren Allah. In ya kyautata wa matar shi, Allah ne zai biya shi. Matar in ta kyautata wa mijin, Allah ne zai biya ta.